Bahaushiyar tashar ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Uwar gidan shugaban ƙasa Bola Tinubu ta bayar da tallafi ga al'ummomin da hare-hare ya shafa a jihar Filato. Majalisar Wakilan Najeriya ta tabbatar da komawar wasu 'yan majalisa bakwai jam'iyyar APC daga jam'iyyar PDP da YPP. A nan ma jam'iyyar Labour Party ta ƙasa ta baiwa tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar wa'adin ficewa daga cikinta. Yayin da ƙungiyar 'yan gwangwan na jihar Kano ta haramtawa 'ya'yan ƙungiyar siya ko siyar da kowanne irin kaya da suka shafi sana'ar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, sannunmu da sake kasancewa da ku cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Alhamis, 8 ga watan Almuharram, shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan Yuli shekara ta 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. Uwar gidan shugaban ƙasa Bola Tinubu, Remi Tinubu, ta bayar da tallafin naira wato biliyan 1 ga waɗanda hare-haren 'yan ta'adda ya shafa a jihar Filato. Remi ta bayar da tallafin ne a yau Alhamis a ziyarar jajantawa da ta kai a jihar. A cewar uwar gidan shugaban, kuɗin ya fito ne daga aljihunta ba daga aljihun gwamnati ba, kuma tana tara su ne domin tallafawa al'umma. Remi ta ce tana ajiye kuɗaɗen ne domin ganin ta tallafawa Najeriya don samar da ci gaba, ba don cinye wato ba don biyan buƙatar kanta ba. Remi ta buƙaci da mutane da su dage da addu'o'i domin ganin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu ta kawo wa Najeriya sauyi. Uwar gidan ta kuma ce za ta ziyarci jihar Neja da Benue don kai waɗanda ambaliyar ruwa da waɗanda hare-hare ya shafa tallafi da sauran wasu guraren. Gwamnatin jihar Yobe ta bayar da umarnin rufe wasu kasuwanni uku a jihar bisa matsalar rashin tsaro da take ƙara ta'azzara a yankunan da kasuwannin suke. Mai baiwa gwamnan jihar shawara kan sha'anin tsaro, Birgediya Janar Ɗahiru Abdulsalam mai ritaya, ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar. Kasuwannin garuruwan Buni Yadi, wato Kukareta da Katarko ne gwamnatin ta bayar da umarnin rufe su a ƙoƙarin gwamnatin jihar na samar da hanyoyin da za a kawo ƙarshen matsalar a yankunan. Sanarwar ta ce gwamnatin jihar ta ɗauki matakin ne domin ganin ta gudanar da wasu ayyuka na musamman da ake wato da ke da alaƙa da tsaro a yankunan da lamarin ya shafa. A cewarsa, matakin yaƙi da matsalar ba zai ɗauki dogon lokaci ba, yayin da gwamnatin za ta ɗauki matakin rage waɗanda abin ya shafa raɗaɗi, inda ya ce bayan komai ya daidaita za a buɗe kasuwannin. Ƙarshe ya buƙaci al'ummar yankunan da su bayar da haɗin kai don ganin an samu nasara a yaƙi da rashin tsaro don samar da tabbataccen zaman lafiya a jihar. Majalisar Wakilan Najeriya ta tabbatar da komawar wasu 'yan majalisar bakwai na jihar Akwa Ibom jam'iyyar APC daga jam'iyyar PDP da YPP. Shugaban majalisar Tajudeen Abbas ne ya bayyana hakan a zaman majalisar na yau Alhamis. Shida daga cikin waɗanda suka sauya sheƙar 'yan jam'iyyar PDP ne, inda kuma ɗaya ya kasance ɗan jam'iyyar YPP. A yayin zaman na yau, shugaban majalisar ya karanto wasiƙar sauya sheƙar 'yan majalisar. 'Yan majalisar na jam'iyyar PDP sun bayyana cewa sun sauya sheƙar ne Duba da yadda rikici ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a cikin jam'iyyar da kuma rarrabuwar kawuna. 'Yan majalisar sun bayyana cewa rikicin ya hana su yin abin a zo a gani a mazaɓunsu da suke wakilta, wanda hakan ya sanya suka ɗauki matakin ficewa daga jam'iyyar ta wato jam'iyyun nasu. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran daren ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Ƙungiyar 'yan gwangwan ta ƙasa reshen jihar Kano ta bayar da umarnin dakatar da siya ko Ƙungiyar 'yan gwangwan ta ƙasa reshen jihar Kano ta bayar da umarnin dakatar da saya ko siyar da kowanne irin kaya da suka shafi sana'ar. Mai magana da yawun ƙungiyar a Kano, Salihu A. Ahmad ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Sauran abubuwan da ƙungiyar ta haramta sun haɗa da shigo da kayan gwangwan jihar Kano kowanne iri daga kowacce jiha a faɗin ƙasar nan. Sannan ƙungiyar ta kuma haramta ɗaukar kaya daga wani kango zuwa wani kango, ko wani shago zuwa wani shago, ko kuma daga wata kasuwa zuwa wata kasuwar. Kazalika ƙungiyar ta kuma sake dakatar da yin lodin kayan gwangwan zuwa wajen Kano a wani guri. Sanarwar ta ce umarnin zai fara aiki ne a gobe Juma'a 4 ga watan nan na Yuli da muke ciki. Ƙungiyar ta ce za ta sanar da ranar da za a koma bakin aiki bayan samun umarni daga uwar ƙungiyar ta ƙasa. Ƙungiyar ta ce dukkan wanda aka kama da karya doka zai fuskanci hukunci mai tsanani. Jam'iyyar Labour Party ta ƙasa ta baiwa tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar a zaɓen 2023 Peter Obi wa'adin sa'o'i 48 da ya fice daga cikinta. Jam'iyyar tsagin Julius Abure ne ya baiwa Obi umarnin ta cikin wata sanarwa da kakakin jam'iyyar Obiora Ifoh ya fitar. Sanarwar ta bayyana cewa jam'iyyar ta Labour ba za ta shiga haɗakar 'yan siyasa da ke shirin yi ba a 2027 a jam'iyyar ADC. Tana mai bayyana masu haɗakar a matsayin masu son kansu. Sanarwar ta ƙara da cewa Peter Obi na daga cikin masu shirin yin wato haɗakar da suka wato Masu yin haɗakar da suka taɓa riƙe madafun iko suka gaza. Jam'iyyar ta ce haɗakar ba za ta iya wani tasiri ba, wato ba za ta iya yin tasiri wanda zai kawo wa Najeriya sauyi ba a 2027. Bugu da ƙari, LP ta ce ta samu dukkanin bayanan cewa Peter Obi na tattaunawa da wasu mambobin jam'iyyar don jawo hankalinsu wajen shiga tafiyar haɗakar, inda wasu suka ƙi amincewa da ƙudurin na Obi. Sai dai LP ta ce jam'iyyar ce kaɗai ta dace da shugabancin Najeriya don gina sabuwar ƙasa mai tsari. Wasu 'yan ta'addan Lakurawa a jihar Sokoto sun kai wani hari ƙauyen Kwalejiya da ke cikin ƙaramar hukumar Tangaza tare da hallaka mutane 15. 'Yan ta'addan sun kai harin ne da misalin ƙarfe 2 na ranar Talata, inda ake zargin harin na ramuwar gayya ne suka kai bayan hallaka 'yan Lakurawa uku a yankin, ciki har da jagoransu. Mazauna yankin sun bayyana cewa 'yan ta'addan sun mamaye yankin ne a lokacin da mutanen garin suke cikin masallaci suna sallar azahar. Mazauna garin sun bayyana cewa a yayin harin 'yan ta'addan sun ƙone kayayyakin abinci, gidaje, shaguna da kuma gonaki. Sannan 'yan ta'addan sun kuma ƙone na'urar sadarwar garin, wanda hakan ya haifar musu da naƙasu a wajen kira. Kazalika sun ce mafiya yawa daga cikin mazauna ƙauyen sun tsere daga muhallansu domin tsira da rayuwarsu. Mazauna ƙauyen sun kuma yi kira ga gwamnati da ta kawo musu ɗaukin jami'an tsaro tare da gyara layin sadarwa da suka lalata na yankin. Masu kallon mu, duka duka cikakkun labaran daren kenan daga nan Matashiya TV. Madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni da na karanto, Khadija Ahmad ta ke cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.